Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji. Babi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Rudayya ta zuba wa sunan Bilal ido. Wanne irin abu za ta yi masa wanda zai sa ya ji ya tsane ta? Tsana mai muni, ya dinga ganin bakinta kamar yadda a yanzu take ganin nasa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kuɗi ne kimanin ₦50,000 ya tura mata zuwa asusun bankinta. Ya san da gaske tana buƙatar su. Ya Bilal, why? Me yasa? Ba na buƙatar ka, na tsane ka gwargwadon tsanar da ka yi wa mijina. Ba kai ba, duk wanda zai wulaƙanta Zamir a duniyan nan, ko waye zan iya wulaƙanta shi. Ta yi maganar a fili kuma a raunace. Sunan Yaya Bilal ɗin da ta ambata yana mata amsa kowa a cikin kunnenta. Bugun zuciyarta na ƙaruwa duk a dalilin jin sunan Bilal ɗin ya fita a bakinta. Har aka gama sallah tana nan a zaune, da ƙyar ta yunƙura zuwa banɗakin da ke cikin ɗakin asibitin. Shiru, babu kowa sai ita. Ga aikin da aka yi mata, ga gubar fiya-fiyan da ta sha, ga damuwar zuciya wacce take tunanin babu wanda ya haddasa mata irin wannan sai danginta. Mijinta bai rage ta da komai ba. Nurse ce ta buɗe ƙofa, hannunta ɗauke da kayan duba mara lafiya. Ta tsaya gaban Rudayya tana mata tambayoyi, da ƙyar ta buɗe baki wajen amsa mata har ta kammala. Can I ask you? Rudayya ta kalli nurse ɗin, ta jinjina mata kai alamar why not? Thank you. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Rudayya. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Rudayya. Da ke matar da shekarunta a haife za ta haifi Rudayya, a natse ta ce, "Tun da nutsatsen magidancin nan ya kawo ki asibiti, a fahimta ta akwai damuwa a tattare da ke. Na ji tamkar ‘yata Safiya ce a cikin condition ɗin da kike ciki. ‘Ya'ya na kowa ne, ba sai mai shi ba. Zan so ki buɗe zuciyarki ki aminta da ni, ba zan cutar da ke ba. Ki faɗa mini menene damuwarki, please. I just feel your pain." Kan Rudayya a ƙasa, ta kasa cewa komai, saboda bata ji daɗin yadda al'amarin ya riske ta a yanzu ba. Ki yarda da ni, menene dalilin shan fiya-fiyanki da kika yi? Ba rashin sani ba ne yunƙurin kashe kai ne kika yi. Ba rashin sani ba ne yunƙurin kashe kai ne kike yi, ɗiyata. Na karanci damuwar da ke shimfiɗe a fuskarki. What is going on? Waye shi? Su kuma su waye? Kyakkyawan namijin nan waye? Shawara kika zo bani ko kin shirya faɗa mini mugun abu game da lafiyata? Ko kina son sanar da ni mijina na cuta ta ke ma? Rudayya ta faɗa tana kallon nurse ɗin da raunatacciyar murya. Nurse ta kama hannun Rudayya ta ce, "Ta yaya zan aibata miki miji ba tare da sanin ya zaman ku yake ba? Ai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Rumfar kara ragayar mai shi ce." Rudayya ta jinjina kai a ranta ta samu nutsuwa da nurse ɗin. A taushashe ta ce, "Wanda ya kawo ni asibitin nan zan iya ce miki ubana ne, uba kuma." Nurse ta dakatar da Rudayya da faɗin hakan. Rudayya ta ce, "Eh, abina ne." Nurse Hajara kallon Rudayya take da mamaki kuma ta kasa fahimtar abin da take faɗa. Ko dai bata gane wanda take nufi ba ne. Mamaki ko bana ƙarya. Ban san yadda ake yin ta ba. Mutum ɗaya ne ya taɓa sa ni na yi ƙarya a duniya, yanzu kuma na zama shahararriyar maƙaryaciya. Ba mamaki ba ne, abu ne mai kama da almara. Kin gane wanda nake magana a kan shi ɗin nan, 'yar nan? Murmushin da kai Rudayya ta yi da kanta. Ta san bata yi wa Yaya Bilal adalci da halacci ba. Ta yi ƙasa da kanta saboda harbawar da kanta yi mata. A hankali cikin raunatacciyar murya ta ce, Wani fari zubin buzaye, mai girman jiki, wani mara fara'a da rashin son magana sosai. Wani mai yawan dafa kai. Yana da tsayi da kuma faɗi. Da sauri Nas Hajara ta ce, "Lallai, ba shakka shi nake nufi, wane ne shi a wajenki? Domin na ɗauka shi ne mijinki sanda ya kawo ki asibitin nan hankalinsa a tashe. Ko takalmi babu a ƙafarsa, waye shi ɗin nan?" Babana ne, abina ne, ikon Allah. Bai yi kama da babanki ba, amma me yake faruwa tsakaninki da shi da kuma sauran? Long story, labari ne mai tsayi. Rudayya ta faɗa a taƙaice domin ta fara jin hirar na haura mata ka. Yunwa take ji ga damuwa da ta yi mata katutu a zuciyarta. Numfashinta da ƙyar take haɗiya. Yar nan, zan so jin labarinki da yadda aka kika auri wannan mijin naki wanda yake shirin salwantar da rayuwanki. A gigice Rudayya ta ɗago rinannun idanuwanta da suka gama rikicewa.
Sai kuma ta saki dariya kamar wata mai taɓin hankali, ta girgiza kai ta ce, "Ko a mugayen mafarkan da nake yi a kullum, ba na fata na yi mafarkin rayuwata ta baya. Da rayuwar baya da ta yanzu maja ce, mazauninsu ɗaya. Rayuwata ba daidai take ba, a baibai take, na shiga uku ne Radiya." Kukan da bata samu damar yin sa lokacin da idanuwanta ya mata mummunan gani a ɗakin Zamir ba, shine take yin sa a yanzu. Shi kansa kuka rahama ne, rashin yi tauye zuciya ne da abin da ke cikinta. Ba ta son tuna komai, amma kuma abin kamar an yi masa wahayi. Sai gilmawa ta idanuwanta suke yi tamkar majigi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ka tausaya min, ka sa na farka daga baccin da nake, wannan wace irin rayuwa ce nake ciki? Shin daman haka auren yake? Kowace mace kalar baƙin cikin da take ɗanɗana kenan ko ni ɗaya ce? Daman da ake cewa aure ɗan haƙuri ne, hakan shine haƙurin? Sosai Ridayya take kuka tana buga kanta da ƙarfen gadon, jikinta na karkarwa. Duk wanda ya ganta dole ya tausaya mata, ita kaɗai ta san abin da take haɗiya. Damuwar aure na son haukatar da ita, shekarunta sun yi kaɗan, ƙwaƙwalwarta ta gaza ɗauka. Menene laifina? Dan gangar jikina ta so rayuwa da wanda take ganin shine mahaɗin rayuwarta. Bangon da zan jingina jikina na ji daɗi, me yasa bangon ke shirin yarda ni ƙasa ya rubta mini a ka? Me yasa na kasa yarda ko gasgata abubuwan da yake mini? Idan kowanne bawa da ƙaddarar shi, tabbas tawa ƙaddarar ta so ce. Lissafin ƙaddarata Zamir ne. Allah kar ka hukunta ni da zunubaina, na tuba Allah, na tuba, kar ka hukunta ni, na yi nadama. Nurse Hajara ta riƙe Ridayya da jini ke zuba a saman goshinta ta ce, "Babu ƙarya a lafazinki, da gaske so jarabta ne kuma ƙaddara ne. Da so Ubangiji ya ga dama sai ya hukunta bawansa da shi, aure ibada ne. Kuma kowace mace a duniya haƙuri take yi a gidan mijinta. Duk wacce za ta fito ta ce miki zaman lafiya ne, wani abun ba a ɗauke kai a yi haƙuri, ki ce mata na ce ƙarya take. Domin ko tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa." Nas ta kwantar da Ridayya wacce ta gama fita a hayyacinta ta ce, "Wallahi tallahi da na ganki na ɗauka tsohuwa ce, kin wani rakwakwafe, idanuwanki ƙwala-ƙwala. Ga baki da ya tsaye, kamar zan ajiye jarkar ruwa." Babban matsalar yaran yanzu ba sa bambance so da burgewa. Ƙuruciya da tashin balaga ne kawai ke ɗiban su da tsinanniyar zumar soyayyar nan ta samarin yanzu da ke hurewa yaranmu kunne. Yarinya ta nace a kan yaro bayan ba ta da tabbacin idan son gaskiya yake mata. Faɗa sosai Nas Hajara take yi mata kamar za ta ari baki. Burinta a yanzu bai wuce ta ji labarin Ridayya ba da yanda aka yi ta auri Zamir. Menene alaƙarta da Yaya Bilal wanda ta baiwa sunan Abi? Who knows the truth? Only God knows. Ta tambaye ta, ta bawa kanta amsa. Wa ya san gaskiya? Ubangiji ne kaɗai ya sani. Kasancewar a fayil ɗin Ridayya akwai information nata da nambar wayar Bilal da ta Zamir. A kusan lokaci guda aka kirawo su. Zamir na zaune bayan kammala lafiyayyar indomin da ya ci da ta ji kifin gwangwani ya haɗa da shayi mai kauri shi da Kairi. Duk a cikin kuɗin da Ridayya ta ce ya ɗauka. Kairi da ke kwance a cinyarsa, wandon bal ɗinsa ne a jikinta, ba ko riga, ta kifa cikinta ta ce, "Baby, ba kiranka ake ba?" Zamir ya yi jim ganin sabuwar namba, sai kawai ya share. Aka ƙara kira, rai a ɓace ya ɗaga. "Muna kira ne daga nan asibiti. Muna magana da Zamir ne mijin Ridayya Bilal Mansur Rano?" "Ni ne, ya aka yi?" Daga cikin wayar aka ce, "Muna buƙatar ganin ka a emergency sashin gaggawa. Matarka na cikin halin suma, an kasa shawo kan al'amarin." It Zamir ya kashe wayar. Can ya ja tsaki ya ce, "To ina ruwana? Na ɗora mata ciwon ne? Mace sai laulayi, komai ciwo, kamar ni zan bata lafiya? Mayya kamar dangin tattabara? Ko soyayyar Laila da Majnun? Ba wata nasara. Mutuwa ce, ke ma haka zaki yi. Ni kam ba haukacewar da zan yi." Shi kansa Zamir bai san me ya same shi a yanzu ba. Haka kurum ya samu kansa da yin faɗa. Can Kairi ta ce, "Ka tashi ka je mana, matarka ce fa." A fusace ya ce, "Ni kam bana son da gaske bana so, ki daina yi min shishshigi Kairi." Kairiya ta juya baya tana gwalo, sai kuma ta dawo ta mararrace fuskarta. Fara tas farin da Zamir ke mugun ƙauna ta ce, "Matarka ce, haƙƙinta na kan Matarka ce, haƙƙinta na kanka." Zan kifa miki mari a fuska Kairi.
Da gaske zan sauke miki hannuna. A hargitse yake gaba ɗaya. Ya tura kanta ya miƙe domin ko wanka bai samu damar yi ba. Balle ya tsarkake najasar. Yana zuwa bakin ƙofa ya ce, "Why Kairi, me yasa?" Da rashin fahimta ta ce, "Me kake magana?" A hankali ya ce, "Both of you, you are different, different sweetness and tasty." Kafin Kairi ta yi magana, Mir ya fice daga cikin ɗakin. Tunani ta shiga yi, menene bambancin? Tunani ta shiga yi, menene bambancin? Kuma ita da wa? Kairi ta kasa fahimta domin bai bata wata ƙofar da za ta hasko abin da yake nufi ba. A hankali ta gyara zamanta, jikinta duk ciwo yake mata, wannan shine karanta na farko. Zamir na fita ɗakin Rudayya ya shiga ya zauna tare da yin shiru. Tunani fal a zuciyarsa. Tunani fal a zuciyarsa, wanda tun da yake bai taɓa zama yayi akan Rudayya ba. Kenan mata sun bambanta? Kamar yadda a kamanni suke kowa da nashi? Me yasa bai sami yanda yake so a wajen Kairiya ba? Duk irin jiran rana da lokacin da kuma shirin da yayi wa ranar. Baya ƙaunar baƙar fuskar Rudayya. Ko kaɗan baƙar mace ba ta cikin tsarin rayuwarsa. Hasali ma idan ya ga baƙar mace zuciyarsa tashi take. Shi yasa bai damu da zama kusa da Rudayya ba. Baya ko kallon fuskarta. But he lost his mind idan ya raɓe ta. Sai ya ji alhamdulillah, ba yadda ya zaci baƙar mace ba. Babbar damuwar Zamir a yanzu, ko rabin matakin Rudayya Kairiya bata ɗauka ba a wannan ɓangaren. Ya zaci yadda fuskar ta ke da haske kamar hasken farin wata ɗan daren 15. Haka zai samu natsuwa a wajenta. A hankali ya miƙe tsaye ya shiga Safa da Marwa, can kuma ya ce, "Me hakan ke nufi? Kyan fuskar na banza ne? Muni shine abin so?" Ganin ya gaza sanya kowanne a mizani ya fice daga cikin gidan. A ransa yana ayyanawa, Allah ya sa ya samu nasara a caca ya ciyo miliyan 2 ɗin nan. Duk suna zaune a madaidaicin falon gidan. Suna jiran shigowar Baba Ƙarami tunda Abban sama baya nan. Ya je can Rano. Bilkisu ta ce, "Yanzu babu mai zuwa duba Rudayya a asibiti?" Zuhura ta ja tsaki da zuwanta gidan kenan ta ce, "Uwar me za a yi mata? A kan idonki ta ci mutuncinmu ta zaɓi mijinta fiye da dangi. Yaya Zuhura, hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke ka yar. Naka shine naka. Gobarar da ta kunno a gidan Rudayya muke da ruwan kashe mata ita. Dole a ce ita ƙanwar mu ce. Ko babu komai akwai haƙƙinta a kanmu na zumunci." A fusace Amma ta ce, "To uwar 'yan fassara da tsara zance kamar wata marubuciya. Daman da ɗan jarida da marubuci aikin ɗaya suke. Muddin Rudayya bata ji tausayin kanta ba, babu mai jin tausayinta. Ni kaina ba ku ga abin da ta yi min ba?" A hankali Bilkisu ta ce, "Ki yi haƙuri Amma. Allah ya kiyaye. Na gaba, domin wannan ya riga da ya faru Bilkisu. Ki raba kanki da shiga sharaba shanu. Yau ko yayyanka namanta wancan ɗan iskan marainin yaron zai yi, babu mai hanawa." Bilkisu ta ce, "Allah ya rufe asiri. Allah ya sauƙaƙa mata, daman baki kun riga kun yi ma auren tun kafin a yi ai." Bilkisu na faɗin hakan ta ja bakinta ta rufe ta fara danna wayarta. Duk abin da ake mami na zaune ita da Zainaru babu wanda ya tanka. Ƙasan zuciyarta babu abin da yake mata banda zafi. A hankali kowa ya dinga shigowa ɗaya bayan ɗaya. Junaid, Aliyu, Usman, Umar sai Abubakar. Amma da mami da Yaya Zuhura. Bilkisu da Zainaru sai Baba Ƙarami sai mahaifin Bilal. Baban Rudayya mijinsa Amma daman baya gari ya je can asalin Rano. A hankali Baba Ƙarami ya kalli kowa can ya ce, "Bilal fa?" Aliyu da ke zaune ya ce, "Ban ga Ustaz ba yau gaba ɗaya." Baba Ƙarami ya juya da nufin tambayar Junaid dan shi yake ɗan samun kusanci da Bilal. Kafin ya yi magana Junaid ya ce, "Ban ga Ustaz ba Baba Ƙarami. Ni kam tun jiya idan har akan maganar Rudayya ne, ai ina tunanin babu wani mitin. Ta zaɓi abin da ya kamata da ita ne."
Ça va, ‘yan uwana al'ummar ƙasar Nijar. Ni ce dai taku Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ni ce da kaina na zo muku da sabon albishir. Ina al'ummar garin Yamai, wannan saƙon naku ne. Ni Hajiya Mira zan zo da kaina cikin garin Yamai domin haɗuwa da ku na baku magunguna. Ina masu fama da matsalar sanyi kamar su ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Ina kuma masu fama da matsalar lalacewar breast ko kuma zubewar breast.
Wanda suke cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. Mun zo muku da ingantaccen magani na gyaran breast. Ina masu buƙatar ingantaccen magani na ƙara hips? Mun zo muku da ingantaccen magani wanda yake ƙara hips. Sannan ina masu buƙatar ƙarin ƙiba cikin sati 2? Kuma mun zo muku da naku na ƙara ƙiba. Ina kuma masu buƙatar rage timbi ko kuma rage ƙiba? Kuma muna da naku ingantaccen magani da yake rage timbi da kuma maganin rage ƙiba.
Kuma masu jego ba mu bar ku a baya ba.
Ina amarya, ina uwar gida.
Mun tanadar muku da magunguna masu inganci.
A ɓangaren mallakoki ma, Hajiya Mira ta saba kawo muku mallakoki iri daban-daban wanda za su samar mana da zaman lafiya mu da mazajenmu, kamar su shu'umar humra, hatsabibiyar mallaka, raƙumi da akala, mutuka raba da sauran mallakoki iri daban-daban wanda ba za su faɗi a nan ba, domin na saba gaya muku cewa sirrin mu mata na mu mata ne. Duka waɗannan magungunan mun tanade su ne domin ku matan garin Yamai. Mutanen Nijar an san ku da ado da kuma gyaran jiki. Zan fara ba da magunguna a ranar Asabar 7 ga watan Septembar, wanda ya daidai da 3 ga watan Safar. Za mu ba da magunguna ne a unguwar Cengere kusa da babban likita.
Lamba waya
87 20 97 12 ko 82 90 22 18.
87 20 97 12 ko kuma 82 90 22 18.
Nous sommes situés à côté de l'hôpital de référence dans le virage côté opposé de la station Nabil. Muna nan kusa ga hospital, kusa ga likita ta reference, cikin kwana ta dama hannunka mai dibin gidan mai da aka ce masu.